Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Ubangiji yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma duk wanda ya ji wannan karatu ce unzur, kai duba, kai duba, wato ka duba da kyau, shine unzur, ka duba da kyau, kaifa yaya ka gani, faddalna ba'dhum ala ba'din, yadda muka fifita junansu, domin dama hanyoyin guda biyu kamar yadda afa man ittaba ridwanallahi kaman ba bi sakadin min Allah, da ga hanyar neman yardan Allah, ga hanyar fushin Allah. Yadda aka jero su cikin suratu Ali Imrana, aka faɗi duniya, aka faɗi daɗinta, aka ce fa iyakanta kenan. Sannan aka faɗi lahira, aka ce ga aljanna ta fi duniya daɗi. Sai aka ce ga wani abin da fi aljanna daɗi, shine yardan Allah. Har shi ma akwai wanda yake zaka je fadan Allah tare da manzon Allah, shine zikirin Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Sannan aka ce to ka gani ga wannan hanya, ga wannan hanya, sun fi junansu. Waɗansu sun takaita a duniya, waɗansu sun haɗa duniyar da lahira, waɗansu ko suna neman yardan Allah, waɗansu kuma Allah suke nema. Wa anna ila rabbikal muntaha. Unzur, ka duba ka ga kai ba ya ka gani, faddalna ba'dhum ala ba'dhin, yadda muka fifita junansu. To yadda haka mun fifita juna a nan duniya wajen kuɗi da wajen sarauta, wannan ba da komai matalauci ne, wannan yana da kuɗi kaɗan, wannan yana da kuɗi da yawa, wannan kuma yana da kuɗi da yawan gaske, wannan yana da sarauta kaɗan, wannan yana da sarauta, wannan yana da sarauta da yawa, wannan kuma yana da sarauta mai yawan gaske. To yadda kaga duniya muka fifita su ɗin nan, wal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Domin can din ma da aka ce afa man ittaba ridwanallahi kaman ba bi sakadin min Allah ma yuja annahu bi salati hum darajatun inda Allah. Sun fifici junansu. Wani kafiri ne ya ce ba da Allah, wani kuma kafiri ne sama da shi, wancan shine kasa, ya ce yana da Allah amma shi dodo yake bauta, shi bai isa ya fuskanci Allah da bauta ba, sai dai bauta dodanni, su dodanni su suka sani da su da Allah. Wani kuma kafiri ne amma yana da littafi, ya yarda da Allah, ya yarda tashin kiyama, amma wasu annabawa ne bai yarda da su ba, ana kiransu Ahlul kitabi. Waɗansu kuma sun yarda da addini a bayyane, sun kafirce masa a ɓoye, su ne munafukai. Sannan daga sama da su kuma sai a samu mutane wanda sun yarda da addini, sun yarda komai da komai, amma ana yin dukkan miyagun aiki tare da su, su musulmi ne. Kamun a samu muminai, kamun a samu bayin Allah salihai, kamun a samu waliyai, a samu aqrabu da agawasu da khatmu, sannan isa annabci, annabcin kuma a isa manzanni, manzanni a isa ulul azmi, kamar yadda zai zo nan gaba. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atina Dawuda zabura. Har akai a sai an yi asaka rabbuka maqam mahmuda, ko kuwa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
La taj'al ma Allah ilahan akhara fataq'uda mazmuman makhzula. To ana magana da shi insan ɗin nan da aka ce masa wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Nan akan nan aka gina aka ce unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wa lal-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Yace to kaji yadda abin zai zama fa a lahira, kai dan adam kar ka yadda kai tsafi, la taj'al ma Allah ilahan akhara, kar ka yadda ka zo duniya ga Allah wanda ya san wanda ya kasa ya komi ya kowa ya yi ka ya maka komi, ka bar bauta masa ka bauta dodo, kar ka yadda kai haka. La taj'al, kada kai sanya ilahan akhara wani abun bauta ma Allah tare da Allah. In ka haka za ka zama wala taj'al ma Allah ilahan akhara fatulqi fi jahannama mazmuman makhzula, za a jefa ka a cikin jahannama mazmuman kana abin zargi, makhzulan abin zamarwa, ka gamu da khizlan kenan domin ka bi shedan, ka bar Allah ka bauta dodo, a zarge ka, sannan ka zama mai tafiya tare da shedan a cikin wuta.
وقضى ربك ألا
Fataquda mazmuman makhzula, sai ka zauna ka lalace ka zama abin zargi kuma abin zamarwa. Na? Na? Za ka shiga ɗariƙa? To ɗariƙar Tijjaniya an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah, za a yi biyayya wa iyaye, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ko ƴan uwa, ba a shan taba. In ka yarda na baka ɗariƙar Shehu Tijjani ka je ka riƙe, a gaya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Fataqura in ka zama haka za ka zauna mazmuman abin zargi, makhzulan abin yasarwa, abin zamarwa.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
فقضي ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. To an shiga aikin kenan, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kuma inda za a ɗauki hanyar kenan ga hanyar dama ta neman yardan Allah, abin da aka fara da kayi kaza duka to hanyar yardan kenan. In kuma an ce la la duk za su zo nan gaba, kar kai kar kai, to in kayi ka ɗauki hanyar hagun din kenan. Duk za a gaya maka a nan kaga yadda abun yake tafiya, ka zabi hanyar dama, kar ka yadda ka zabi hanyar hagu. Duk inda aka ce kayi kayi, duk inda aka ce ka bari ka bari, duk zaka ji su a nan yanzu a cikin wannan sura. Na farko dai kamar yadda Allah ya ce maka ya kai dan adam, da kai dan adam yake magana, dukkan mu ne yan adam din, cewa kar ka yadda ka bauta wani abu banda Allah shi kadai, balle ka zama abin yasarwa, abin zargi. Ga dai hukuncin da Allah ubangijin ka ke ya kai dan adam, abin da yanke wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya, Ubangijinka ya riga ya yanke hukunci kada kowa ya bauta wa komai sai shi shi kadai. Anan a cikin Qur'anin Abdullah bin Mas'udin wa wassa rabbuka alla ta'budu illa iyya. Abdullah bin Abbas ya ce wata mai yiwuwa ne domin da wau din ne guda biyu, sai wau ɗaya wau din ta ɗanfare a jikinsa ɗara, wa wasse sai zan wa qade wa qade, da yake zamanin daɗin babu ‘ya'ya, ƙauna kai ba shi da ɗa dama, sadi din ma ba shi da ɗa dama. To sai mutane suka ce to a bashi dai kamar yadda yake rubuce din, don kada mutane su ce muna canja alqur'ani. Wa qadi, Allah ya riga ya yi hukunci, Allah Ubangijinka ya yi hukunci ya kai dan adam. Wa qadi rabbuka alla ta'budu, kar ku bauta kowa illa iyyahu, sai shi shi kadai. Wa bil walidaini ihsanan, kuma a kyauta wa iyaye, kamar yadda ayar ta faɗi a can baya, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi. Babban zil qurbi din kenan iyaye, kamar yadda ya faɗa cikin suratul nisa'i, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin wal jari zil qurbi wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa amrakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura.
To can yadda aka jera su nan za a riƙa faɗi ana wa'azi, ana faɗin ɗaya ɗaya, kowanne aka yi sai a yi wa'azi, kowanne aka faɗi a yi wa'azi. Saboda haka ba su jerantu kamar yadda suka jerantu a can cikin Suratul Nisa'i ba. Wa bil walidaini ihsanan, iyayenka kuma ka kyauta musu, su ba bauta musu za ka yi ba, kyauta musu za ka yi. Wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, man ahaqqu bi husni suhbati ya Rasulullah? Sai ce ummuka. Yace summa man? Yace summa ummuka. Summa man? Summa ummuka. Summa man? Summa ummuka. Summa man? Summa abuka. Yace a cikin iyaye wa'anne ne suka fi wajabci mafi tsanani? Yace uwarka, wato ma'aifiyarka. Daga ita kuma sai wa? Ma'aifiyarkan dai. Daga ita sai wa? Ma'aifiyarkan dai. Daga ita sai wa? Babanka. Sai da aka faɗi uwa sau uku, sannan aka faɗi uba sau ɗaya. Manzo Allah shine shugaban adilai. Dalili, saboda Ubangiji ya faɗa wa wasayna al-insana bi walidayhi hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Wannan abubuwa duka ba ruwan uba a ciki. Wahalan ciki da amai da rashin bacci da rashin cin abinci da wahala da nauyin ciki da wajen naƙuda duk uba bai sani ba. Shi da uban yaron ne ko yarinyar, amma shi ne bai san waɗannan ba. In an aihu kuma zo wahalan aihuwa a sha wahala. In an sha wahalan aihuwa da kyar, kafa ɗaya na duniya, kafa ɗaya na lahira. In an dawo sannan sai ta ci gaba da renon yaron sai ya kai shekara 2 tana renonsa. Ga wahalan ciki, ga wahalan aihuwa, ga wahalan reno. Sannan je haɗu da uba can gaba. In an saukar da yaron ce ga baba nan, ga baba nan. To saboda haka ne uwa take da haƙƙi guda uku, uba yake da ɗaya. Saboda haka a mai da hankali, mutum ya mai da hankali a cikin dukkan ibadodi guda biyar ɗin nan. Babu hannun kowa a ciki, amma wajen jihadi akwai hannun uwa da uba a ciki. Wani ya zo ya ce zai tafi jihadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, amma alaka walidani, kana da uwa da uba? Ce ina da su. Yace fa fihi ma fajahid, ka je ka yi jihadi wajen kyauta musu. Wani lokaci kuma wani ya zo ya ce, ya Rasulullah, an ƙirga daga cikin masu zuwa jihadi, amma iyayena suna kuka ba su min izini ba. Yace ka je yadda ka sa su kuka, ka je ka sa su dariya, ka ce an ɗauke maka saboda su. Uwa da uba kenan. Wani lokaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum zai mutu ya kasa faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lokacin mutuwa. Su ko sahabbai haɗari ne a wurinsu mutum ya zo mutuwa ba ji ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai su ji tsoro, ce ah, wane ma kada ya zama munafiki ne, gashi Allah ya hana masa faɗin la ilaha illallah, don ita ce alamar mutuwa da imani. Aka yi, aka yi baya faɗa, aka yi, aka yi baya faɗa, sai aka je aka kai wa manzon Allah labari, ga wani zai mutu amma ga irin mutuwar da zai yi, an yanye faɗi la ilaha ya kasa faɗa. Manzon Allah da kansa ya taso ya zo shi ba ya yi ƙoƙari, mutum bai faɗi la ilaha illallah ba. Sai ya tambaya, mutum yana da uwa ko uba? Aka ce a dai yana da uwa. Yace a kirawo ta. Aka kirawo tsohuwa ta zo, ta ce ga ɗanki zai mutu ya kasa faɗin la ilaha illallah, me halinsa? Sai ta ce wallahi halinsa kan ba kyau, domin ya jefar da haƙƙi na saboda matarsa. Yanzu kenan kina fushi da shi? Kina fushi da shi. To ki yafe masa saboda ya faɗi la ilaha illallah ya samu ya kyakkyawan mutuwa. Ce ba zan yafe shi ba. Abin da ya fi akan matarsa ba zan yafe masa ba. Ki yafe masa zai mutu fa. Ce ba zan yafe masa ba. Shikenan sai annabi ya ce to a kawo a ɗauko itace zuwa hura wuta. Aka ɗauko itace aka hura wuta, ce jama'a ku ɗauko wannan marar lafiyar nan ku jefa mini cikin wuta. Sai tsohuwa ta ce ɗan nawa za a jefa wuta? Sai aka ce duk wutan jahannama da yake jiya ya fi wannan, ce in dai saboda wannan na yafe masa. Sannan ya samu damar faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Saboda haka haƙƙin iyaye yana da girma, musamman uwa, kamar yadda manzon Allah din ya faɗi. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara. Musamman idan iyayen sun kai alkibara, sun samu girma a hannunka lokacin da suka tsufa, ahaduhuma aw kilahuma, ko ɗayansu uwar ce ta saura, uban ya rasu, ko uban ne ya saura uwar ta rasu, ko ko a duk suna dare amma sun tsufa. To lokacin da suka tsufan nan sun fi kowane lokaci buƙata, domin sun dawo su ne yanzu suka. Idan mutum yana da iyaye guda biyu, Ubangiji ya ce musamman in suka tsufa, Ko ɗayansu ne ya saura ko dukansu biyu, to lallai ka kula da su. Dukkan maganar da ka sani za ta ɓata musu rai, ko ƴar ƙanƙanuwa ce kamar uf, to kar ka yi musu. Wato at-tafif, uf ɗin nan asalin wata kalma ce ta idan wani abu, ƙasa ta taɓa wani abu naka, kai haka kace uf, to shine mafi ƙanƙantan maganar da za ta ɓata mutum rai, aka kira at-tafif. Komi ƙanƙantar maganar za ta ɓata uwa rai ko uba rai, kar ka yadda ka yi, balle wani aiki. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kar kai musu tsawa, kar kai wa iyayenka tsawa. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana mai girma, irin na girmamawa, maganan girma ba maganan wasa ba. Duk abin da zai sa su ji daɗi to sai kai musu. Wannan iyayen ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, dole ne kai musu haka. Sai dai in ba musulmi ba ne akwai canji guda biyu. Canji na farko, duk abin da za su saka in na sabon Allah ne, irin wanda ya shafe su na kafircin su, ba za ka yi ba. Canji na biyu, za ka kyauta musu, kai ta musu addu'a matukan suna da in sun mutu ba addu'a. Amma in iyayenka musulmi ne, dama musulmi an san ba za su saka cikin mummunan hanya ba, sai dai kyakkyawan hanya. Kuma za ka yi musu addu'a tun suna da rai, in sun mutu ma za ka yi musu addu'a. Wannan shine wanda aka samu bambanci tsakanin musulmi da kafiri a wajen iyaye. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kar kai musu tsawa. Wa qul lahuma qawlan karima, ka riƙa faɗa musu magana mai girma, magana na daraja, magana na girmamawa, ba na wulakantarwa ba. Kada uwa ta yi maka magana ka ce to Allah na ji, ko ubanka yi maka magana ka ce to Allah na ji. A wannan ba maganar girmamawa ba ne, maganar wulakantarwa ne. Saboda haka a girmama iyaye, aljannar ta aqdamil ummahat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce aljanna tana ƙarƙashin yardan iyaye.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Ka riƙa yi musu kyakkyawan hali, a tausasawan hali, sai ma aka buga isti'aran cewa ka kaskastar da kanka, ka saki fuka-fukinka, wato ka riƙa yin lifi a gabansu, kana girmama su. Wa fil ma janaha zulmi min rahama, saboda tausayawa, ko menene a cikin saukin hali za ka yi shi. Irin maganganun da mutane wasu suke cewa wai ba za ka durƙusa a gaida iyayenka ba in ka yi musu sujada. Su wannan suna yuharrifu al-kalima an mawadhihi ne, suna canja magana akan yadda aka rubuta ta. Shin sujjada, a taɓa yin sujjada ba a sa goshi da hanci a ƙasa ba? Ai sujjada sa goshi da hanci a ƙasa shine sujjada. In an sa goshi ma, in hanci bai taɓa ba, ana khilafa. Saboda haka kar a riƙa a durƙusa a gaida iyaye, ba wanda ya hana, ba wanda ya hana. Duk wanda ya hana to shine ya hana saboda iyayen gijinsa ba sa so, ba tarbiyyar su bace. Amma ga nan Qur'ani ya ce ka riƙa saukar da fukafukinka a gabansu don ka kaskanta fukafukinka a gabansu don tausaya musu da girmama musu. Mutum bai da fukafuki ai sai hannayensa da kafaɗunsa. In ka tashi zangangan ka saukar da fukafukin naka kenan. Saboda haka Alqur'ani yake cewa fil lahum janaha zulli, ka saukar da fukafukinka a gabansu na kaskastarwa a gabansu don girmama su, don tausasa musu. Min rahama wa qur rabbi irhamhuma, tun suna da rai har sun mutu ka riƙa bi kana musu addu'a, kana ce rabbi ya Ubangiji na irhamhuma, ka ji kansu, ka ji tausayin iyaye na, uwata da ubana, ka ji tausayin su, ka ji kansu, kama rabbayani saghira, yadda suka rene ni ina ƙarami. Kaga sai da Allah ya yanko wani abu na sunansa ya maka musu, rabbi rabbayani, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani, ya Ubangiji na kai musu gafara, ka ji kansu kamar yadda suka rene ni sagiran ina ƙarami. Nan Ubangiji ya fi saboda wahalar da suka sha akan ɗansu jinjiri.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Rabbukum a'lam bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Ubangiji ya san halin ɗan adam.
Wani lokaci zai subudda baka, ko uwar ta cika masa zuciya, ko uban ya cika masa zuciya, ya faɗi wata magana mai zafi a gabansu. Sai Ubangiji ya ce rabbukum a'lamu ma fi nufusikum, Allah yana sane da abin da yake cikin zuciyoyinku. Kana cikin girmama su, kana musu biyayya, sai wani abu ya cika maka zuciya, kai su da baka, ka faɗi magana mai zafi din a gabansu. To Allah ya san dai ka faɗa ne ba da niyyan wulakantarwa ba, a hali ne irin na ɗan adam ya same ka, ya san haka, Ubangiji ya san haka. Rabbukum a'lamu fi nufusikum in takunu salihina, in dai kuka zama mutanen kirki, in kai wani abu na su da baka, to Ubangiji ya sani zai maka gafara in ka tuba, in ka tuba zai maka gafara. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana da matarsa yana santa, babansa baya santa. Sai ya zo ya kawo magana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa, ya sai ka sake ta, sai ka sake ta. Wato saboda sha'ani irin wannan, idan mutum bashariya, wato zamowa mutum naƙisi ne, in yi wani abu game da uwarsa ko game da yanci, yana cikin biyayyar da sai wani abu ya faru, to in ka tuba wa Allah ka nemi gafaransu, fa inna shi Allah kana ghafuran, bai gushe ba haka yake mai gafara ne lil awwabina, wa mutane masu tuba su koma ga Allah. In kai wata magana wanda za ta bata musu rai, in ka tuba wa Allah, Allah zai yafe ka. In ka zo wajen su ma ka tuba, Allah zai sa su yafe ka. In kuma sun tsananta sun ce ni dai har abada ba zan yafe masa ba, har abada ni dai ba zan yafe masa har abada, kai dai ka ci gaba da wannan biyayya, kana nuna wa Allah, kace Allah ka gani na yi ƙoƙari na, Allah ka ga na yi ƙoƙari na. To saboda tsananin wani hali da aka yi musu mai zafi, to ba abin da zai same ka, ba abin da zai same ka in ka riga ka ba da ƙoƙarin ka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kullu in sun ga Allah tsine maka, Allah wade da kai, Allah tsine maka, Allah wade da kai saboda zafin rai. To kai dai ka riga yin aikin kirki, kai ka riga aikin kirki, kana tubawa Allah, ba abin da zai cuce ka insha Allah.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Wa ati zal qurbi haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wala tubazzir tabzira. Shi wancan din da ake kawo mana ana yin wa'azi a tsakani, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin wal jari dhil qurbi wal jari junubi was sabil jibni sabila wa malakat aymanukum. Wa ati zal qurbi haqqahu, bayan haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye, to ainihin makusacinka, danginka makusaci, shi ma wa ati zal qurbi haqqahu, ka bashi haƙƙinsa na sada zumunta, alladhina yasiluna ma amara Allah bi an yusala, ka bashi haƙƙinsa na sada zumunta. Wal miskina, haka miskini abin tausayi wanda ba da abinci, shi ma ka bashi haƙƙinsa. Anan kamar fa mutum ne ka ɗauki kayansa, ya zo yana ce ba ni, Allah yana ce ba shi kayansa, ba ni, Allah yana ce ba shi kayansa. Haka dangi yake, haka miskini yake, wa arzul haqqa wal miskina wa ibn sabili, haka matafi yake wanda ba da komai, abin da yake hannunka na akwai rabonsa a ciki, saboda haka Allah yake ce ba shi kayansa, ba shi kayansa. Wa ati zal qurbi haqqa wal miskina wa ibn sabili, haka matafiyi, wala tubazzir tabzira, amma kada kai mubazzaranci, mubazzaranci. Wala tubazzir tabzira, kada kai mubazzaranci. Duk abin da mutum yayi saboda Allah, komai yawansa ba mubazzaranci ba ne. Duk abin da kai saboda shedan, komai kankantarsa mubazzaranci ne, domin baka sa abin inda Allah ya ce ka sa shi ba. Wa ati zal qurbi haqqa wal miskina min as-sabili wala tubazzir tabzira. Nan akwai abubuwa da suke faruwa musamman a ƙasar mu nan. Wasu mutane sun mai da wasu mutane duk abin da suka faɗa, abin da suka faɗa ya fi abin da Allah ya faɗa. Ga abin da Allah faɗa kuru-kuru, amma in iyayen gijin su nan ba sa son abin sai su fito su ce na Allah ba haka yake ba. Sai ka ji mutum ya buɗi baki ya ce babu, ba bara a musulunci, ba bara a musulunci, ba bara a musulunci. Allah na ce wa ati zal qurbi haqqahu wal miskin wa ibn sabili, kuma yana ce lis-sa'ili wal mahrumi. Yana da shi ainihin mai dukiya akwai haƙƙin mai bara cikin dukiyarsa, akwai wanda yake miskini ya kiyaye mutuncinsa, yana zuwa yana zaune a gida baya bara, shine al-mahrum. Mai bara da wanda ya kiyaye mutuncinsa, wanda baya bara, duk akwai haƙƙin mai abu akwai haƙƙinsa a hannun mai abu. Duk wanda ya ce ba bara a musulunci ya fidda surori da yawa a Qur'ani, ya fidda ayoyi da yawa a Qur'ani, shi bai yarda da su ba kenan. Ina wa amma sa'ila fala tanhar, Mai bara kar kai matsawa, sai Allah ba da haƙuri. Mai bara qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha azan. A gidansa ne zaka je kai masa azan din, ba ya zo gidanka ne ba? Magana mai kyau ka baiwa, ka sallin almajiri mai bara da magana mai kyau ya fi ka baje duk Allah ku ta kuwa wuri, kowa yana neman abin kansa, ku kun ta mutane da bara dare da rana, sai ku ba muri gashi an baka. Allah ya ce a'a, bawa na ne fa, wallahu ghaniyun halim, bawa na ne fa. Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kuma wala yahuddu ala ta'amil miskini fawailul lil musallin allazina an salatihim sahun allazina yura'una wa yamna'una al-ma'un. Duk wannan wanda suke nuna bara ne. Gidan Sayyidina Ali an yi bara, gidan Annabi an yi bara. In an ce abu ya faru gidan Annabi, ya faru gidan Sayyidina Ali, ya faru gidan su Abubakar, a ce babu shi a musulunci? Yadda ake akwai yan fashi da makami da bare a musulunci, amma me ya sakamakon su? Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'aluna fil an yuqattalu aw yusallabu. Sakamakon yan fashi kenan. Sakamakon barayi, wasariqu wasariqatu faqdu aydihim, ku yanke hannu. Sakamakon masu bara, wa amma sa'ila fala tanhar. Mai bara kanka matsawa, ba shi da Allah. Shi ainihin maganganu da ake yin nan ko waɗanne da malamansu. Mu malamanmu, malaman Alkur'ani, malaman ilimi su ne malamanmu. Ba mu yi karatu wajen waɗansu mutane ba, balle mu ɗauki ra'ayinsu. Duk wanda yake ba bara a musulunci ya soke wannan Alkur'ani a neman yardan mai gidansa. Yadda abin yake, kowane mutum mai rai da lafiya da ƙarfi akwai haƙƙin mutum bakwai a kansa. Na farko haƙƙin kansa, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Na biyu, haƙƙin mutanen da sun zo duniya yanzu baƙi ne, ba su da iko su ciyar da kansu, su ne jirajirai, su ne ƙananan yara. To ka fara da naka kamun ka taimaki marayu, ka fara da naka kamun ka taimaki marayun da ba waɗansu wanda ba naka ba. Biyu kenan. Akwai wasu duniya ta gaji da su, ta sallame su, lahira ba ta aiko an ɗauka ba, ba sa iya ciyar da kansu, tsofi kenan. To haƙƙinsu yana kan mai lafiya, kowa da kowa, amma ka fara da naka, ka fara da iyayenka kamun ka taimaki iyayen wani. Akwai waɗansu mutane su kuma ba su da abin, sun nema sun rasa, ba su da shi, suna cikin nan. Allah yakan ce to irin waɗannan mutane ko da a gani aka yaƙi a ganima a fitar mun da rabonsu a ajiye mai zan ba su. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurbi wa yatamal masakini wa ibn sabili. Idan an fitar zakka a ajiye mini akwai rabonsu zan ba su. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin al amilina alaiha. Idan ba ganima ba zakka, Allah ce to Allah a bani bashi zan ba miskinai na da fakirai na. Man zal ladzi yuqridu Allah qardan hasanan. Shin Allah ya karɓi bashin nan ministoci zai rabawa ko gwamnoni ko wasu manyan mutane ko miloniyoyi? Ina ce wannan miskinan da ake zagi masu baran ne. Haka nan kuma wanda bala'i ya same shi, ko gobara ko ruwa ya cinye masa ko sata aka yi masa, bai da komai, da yana da shan bai da komai, to wannan ma lalle ya taimake shi, amma ka fara da naka. A wata bi haka hu ina aiki. Akwai waɗansu mutane su kuma haka Allah ya yi su, ba sa iya nema wa kansu abinci, ko hannaye a mace ko kafafu a mace. To masu lafiya su za su ciyar da su, amma ka fara da naka. Akwai waɗansu mutane su ainihin baƙi ne, ba su da komai yanzu, a gida suna da wani abu amma yanzu baƙi ne. To waɗannan suna ake kiransu Ibnu Sabili. To waɗannan mutane taimakon su yana hannun ƴan gari masu abin. To irin waɗannan abubuwa, amma mutumin da yake lafiyarsa kalau yana da ƙarfi, to musulunci bai ce a ɗauki nauyinsa ba, shi zai ɗauki nauyin kansa. Annabi ya ce mutum ya je ya wo itace ya zo ya kasa ya sayar, ya fi masa ya bi roƙon mutane. Amma masu bara ne suka yi laifi. Dalili, lokacin da Nasara ya ci ƙasar mu, sai ya je ƙasar Sokoto, mamlaka guda biyu, da Sultana Sokoto da mamlakar Borno. Sai ya ga yara, sai ya ga mutane suna talifi manya-manya masu zurfi da Larabci. Ya duba ya ga ba Larabawa ba ne. Sai abin ya bashi mamaki, ya waɗannan mutane ba Larabawa ba ne amma suna wallafa littattafai masu ilimi mai zurfi na Larabci. Ya sayi waɗannan littattafai ya riƙe, ya zarce Borno, sai ya da yara masu shekara 14 suna rubuta Qur'ani da ka suna ajiyewa.
Yace waɗannan fa me suke rubuta? Aka ce Alqur'ani. Nasara ce Holy Quran na Muhammad? Ce eh. Sun iya larabci? Aka ce ba su iya ba. To wai ina suke duba suke rubutawa ne? Ta ai da ka suke rubuta. Sai ce to da Sokoto da mabiyanta da Borno da mabiyanta a rubuta cikin danja. Mutanen nan danja ne, duk ƙasar Turai babu babban kiristan da ya haddace Bible, balle ƙarami balle yaro. A rubuta su danja ne, ai nesa da su, danja ne waɗannan mutane. Suna tsoron kada mu zama kamar Iraq. Shi musulmi wani abu ne wanda yake samun wata ilhama daga Allah fiye da kowace halitta. To saboda haka jin cewa mu an samu danja ne, sai suka mai da ƙarfin su wajen kudancin Najeriya da yammacin Najeriya. Mu danja ne. Saboda duk wanda nasara zai karanta sai ya nuna mana mu, ya nuna masa mu ɗin nan danja ne. Shin ta yaya ake samun danjan nan ne? Da farko dai karatun Qur'ani. Ta shi ake so ma ko? To a hana yara bara, a hana su karatun Qur'ani. Kar su girma su zama danja. To tana aka so ma zagin masu bara ɗin nan. Ƙananan yara ce ƴan iska, masu wanki wa karuwai, masu menene. To a hana karuwan karuwanci mana, balle wanki musu wanki ya zama laifi. To irin waɗannan abubuwa duk yi wa wani aiki ne, wani ake wa aiki. Lalle musulunci bai yadda mutum mai ƙarfi da lafiya ya bara ba, amma miskini dole ya bara, wanda ba shi da shi dole ya bara. An yi bara gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani ka bashi abinci, ya bashi, sai ya ji annabi ya ji mutum ya sake yin bara. Wani ban ce ka bashi abinci? Ya ce ya Rasulullah na bashi. Ya ce ƙara masa, ya ƙara masa. Sai annabi ya je ya sake bara. Ban ce ka bashi bara, ka bashi abinci? Ce na bashi. Ban ce ka ƙara masa, na ƙara masa. Gashi har yanzu yana bara, wataƙila kuɗi yake nema. Kaga annabi bai hana ba. An yi bara gidan Sayyidina Ali, wit'imuna, har Allah ya masa kirari, wit'imuna dama da hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Da zagin ɗariƙu da zagin ɗariƙu da zagin waliyai da maganan baran nan duka waɗansu mutane ake wa aiki, ba Islam ba ne. Shi musulunci komai fa yana ciki. In ka ce ba kaza a musulunci, to kai baka san musuluncin ba, amma ga sakamakonsa. Akwai shi, amma ga sakamakonsa. To saboda haka, haka abin yake. To in an hana miskinai bara, wannan masu afilfan kullun ɗin nan da suke bara ana tara musu miliyoyi fa suna sa a banki a bankaɗe. Wa ati zal qurbi haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubazzir tabzira. Kada kai mubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Innal mubazzirina, masu mubazzaranci wato masu watsa dukiya, ibadur rahmani ba haka ne halin su ba. Halin ibadur rahmani wato suna ba sa yin israfi. Idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuktiru wa kana baina zalika qawama. Ba sa yin mubazzaranci, ba sa yin rowa. An hana rowa, an hana mubazzaranci, ka watsar haka ba, kada yin aiki don riya ko kuma don wani abun da yake zai ja maka sharri. Innal mubazzirina, masu mubazzaranci, kanu sun zo ikhwana shayadini, yan uwan shaydan ne, hanyar shaydan suka ɗauka. In ka ji shaydan fa kar ka tsammani wani abun kirki ne aka haɗa ka da shi. Wa kana shaytanu rabbihi kafura. Shaydan fa wata halitta ce wanda ta kafircewa Allah ubangijinta. Kar ka yadda ka haɗa kanka da shaydan. Mai tabziri dan uwan shaydan ne, mai kin zikiri dan uwan shaydan ne. Wa man ya'shu an zikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
إما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. Idan danginka ya zo wajenka neman taimako, ko ko masu bara miskine sun zo neman sadaka a wurinka, sai aka dace lokacin kai ma baka da shi, ta ya za ka yi? In ka hana, sai a ce ka hana wa danginka abu, ka yanke zumunta. In ka hana, an ce ka hana miskinai masu neman bara. Ya za ka yi? Fa imma turidanna anhum ibtigha rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Kace to yanzu dai babu abun a hannu, amma ina nema a wurin Allah, in Allah ya bani insha Allah ku dawo za a samu. Ka faɗa musu magana mai kyau. In ka kau da kai, Ka nuna musu babu, to ka gaya musu magana mai daɗi don sandi yau dai kam wallahi kun sami cikin wani hali, sai ku yi haƙuri, babu abin, amma ku dawo in Allah da Allah zai bani zan baku. Wai ma turidan anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, samu wata baiwa da zaka samu wajen Allah in ka samu zaka basu. Fa kullum sai ka gaya musu qaulan maisura, magana mai sauƙi, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adhan. Kar in babu abin ka zo ka gansu sun zo nema, ka kauda kai ka ce abu kullum ku ba kusan ba kullum ba kwana ba kullum ake kwana a gado ba ne. A'a, ba haka zaka ce wallahi yau abun babu, yau babu, ku yi haƙuri, amma za a samu, Allah zai kawo, za a samu mai su qaulan maisura.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Wato abin da yasa nace kada ka hana, kada ka zubar din, mai hanawa haka yake danke kayansa ya sa a wuyansa, duk wanda bai yanke wuyansa wai ba zai samu ba. Maghlulatan ila unuka, ka sa abin haka a wuyanka, ka danke ka sa a wuya, wanda bai yanka ka ba duk ba zai samu ba, kar kai haka. Wala tabsudha kullal bast, kar kuma kai haka ka zubar gaba ɗaya, a ba haka zaka, haka dai, haka dai, haka dai, gurgudun yadda zaka iya. Fatakuda in kai haka, in ka danke ka hana, zaka zama maluman, kowa zai zarge wani mai ake da shi marowaci, wani mai ake da shi marowaci. In kuma ka zubar, ka zo mahasuran mai nadama, kai ma in an jima ka dan bara za ka yi, tunda baka da shi kai ma ka riga ka zubar, sai ka komo kana bara kai din ma ana zagin ka yadda ake zagin masu bara.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Inna rabbaka, ya kai dan adam, inna rabbaka, Allah Ubangijinka, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Kowa kaga yana da arziki mai yawa, Allah ne ya shimfiɗa wannan arzikin ya bashi. Duk wanda kaga ya rasa bashi da shi, Allah ne ya danke bai bashi ba. Haka Allah yake, yadda ya ga dama yake. Ya yi dukiyar masu dukiya don su zama aya, marasa shi kuma ya yi su marasa shi don su masu zama aya. Shin masu zuwa suna baran nan, miskinan nan da ƴan almajiran nan, abun tausayi. Idan yanzu aka ce to shikenan dukkan mu bayin Allah ne, amma yanzu mun ga kamar mun dame ku, mu yi addu'a Allah ya maida mu matsayin ku, ya maida ku matsayin mu, za su yadda? To ai dukkan mu bayin Allah ne, ba za su yadda ba. To saboda haka tunda Allah ya fifita ka har wani na neman wani abu a wurinka, in kana da shi ka bashi, in baka da shi ka bashi haƙuri. Ga ƴan barayi dare da rana ba a yi magana akan su ba, sai magana akan direbobin musulmi masu ɗaukan kayan su kai musu wajen Allah. Masu baran nan direbobin mu ne, masu ɗaukan kayan mu su kai mana wajen Allah. Allah ya ɗauka ya ta yawaita shi, ya ta yawaita shi. Idan ba mu same su ba, za mu jefa abincin mu a drone ne ya je wajen Allah a lahira ya bamu? A ai wanda muka bayar aka ci ya fi wanda muka ci. Wanda muka ci ya riga zama kashi, amma wanda muka bayar ne ya koma wajen Allah ya zama kaya mai yawa, abin ninninkawa. Saboda haka a cire wannan irin mummuna aqida a zuciyar mutum. Wai a ce ai idan mutum yana bara zuciyarsa za ta mutu. To ai ni ɗin nan na yi bara, duk wani malami da ku gani a Najeriya ko a wani gari yayi bara, me yasa zuciyarsa bata mutu ba? Kuma duk dan fashi da makami in ka sara masa Ingilishi ko Faransa zai amsa. Su ma karatun Qur'ani suka yi, suka koyi terrorist, suka koyi sata. Saboda haka dan Allah ai mana adalci mu masu karatun Qur'ani da yaran mu. Mutum ya haifi ƴaƴansa guda biyar misali, musulmi ne, guda biyar ko shida, guda biyu yana aiki tare da su suna taimaka masa wajen neman abinci, guda biyu an ɗauka an sa masa a boko, guda biyu ya tura wajen malamai masu karantarwa, masu karantar da addini. Shin wannan guda biyun ma yana fama da su, bai samu ya isan musu ba da su da uwarsu ko iyayensu. Masu boko an ɗauke masa wani ɓangare ta wajen gwamnati, su kuma nan wajen malami na Ƙur'ani yaushe zai samu wani abu ya aika musu? Ko malamin ne zai bar ciyar da matansa da 'ya'yansa ya ciyar da almajiransa, ina zai samu kuɗin? To saboda haka sai aka bar abin a gayya, musulmi su ciyar da waɗannan almajirai ta hanyar gayya. Su sun taimaki musulunci, sun samu abincin da aka aje musu a lahira.
Amma duk wanda ya hana wannan, Allah yana kiransa manna'il lil khairi mu'tadin asimin, mai hana alheri, mai shishigi, mai yawan laifi. Duk wanda ya hana sadaka haka Allah ce masa manna'il lil khairi mu'tadin asimin. Yawanci ko zaka samu suna da babban ciki, Allah ya ce musu utullin. Saboda haka a bar ra'ayi irin na wa'ancan mutane, a koma ra'ayi na musulunci na taimakon juna da tausayin juna. Wannan sadaka tana da amfani a lahira. Su nasara su karantar da yan boko karatun boko, su nasara ba su da lahira. Saboda haka ko ya ci abinci ba zai ba wani ba, akwai jams a ciki, sai dai ya saya maka wani in ka isa a saya maka. Amma mu dole ne in mun ci mu rage mu bayar sadaka saboda Allah da Annabi. Wa in ma turidanna anhum ibtigha rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wa la tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura inna rabbaka huwa yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Allah yana sane da bayinsa, yana ganin su, wanda suke da dukiyar yana ganin yaya za su yi da dukiyar, za su ciyar da ita kamar yadda Allah din ya ce. Wanda kuma Allah ya sa musu talauci zai duba ya gani shin za su gode wa Allah ko za su yi ta cewa za su yi ta yin tsaki su me yasa Allah bai wadata su. A'a, sallama wa Allah, su yi haƙuri. Wannan ya zama abdun sabirun, wannan ya zama abdun shakirun. Mai dukiya zama bawan Allah mai godiyan Allah, yana sauraron la in shakartum lazidannakum. Matalauci yana matsayin bawan Allah mai haƙuri, inna waffas sabirun ajran bighairi hisabin. In kun yi haka, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsudha kullal basti fataqud maluman mahsura inna rabbaka huwa yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu shi Allah kana bi ibadi khabiran basira. Yana sane da halayen da bayinsa suke ciki, masu yalwa din, masu wadata, da waɗanda aka matsa musu din, duk Allah yana sane da su, yana da ikon yi musu komai, yana da iko ya mai da matalaucin ya zama mai arziki kana gani, yana da iko ya zama mai arziki ya zama matalauci kai kana gani.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. هكذا ولا تقتلوا أولادكم, kada ku kashe ‘'ya'yanku kashe ta imlaƙin saboda tsoron talauci. Mutan da Larabawa idan mutum ya haifi yarinya ta mata sai ya san yadda zai yi ya binne ta tana da rai. Idan mu gudu su ilat bi ayi zambin kutilat. To Allah ya hana, ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, ku kanku ba ku ke ciyar da kanku ba, balle su baƙi wanda su suka zo yanzu yanzu nan. Nahnu narzuquhum, mu ne za mu ciyar da su, wa iyyakum da ku. A saboda haka ainihin masu iyakance aihuwan nan maganar su ta shigo cikin wannan. Shi Allah Ubangiji duk wanda ka gani Allah ya kawo duniya bai kawo shi ba sai da ya shirya masa in ya zo duniya numfashi nawa zai yi, kwana nawa zai yi, mako nawa zai yi, wata nawa zai yi, shekara nawa zai yi. Kuma numfashin a aune yake, ruwan da zai sha a aune yake, abincin da zai ci a aune yake, wurin da zai kwana a aune yake, komi nasa a aune yake, sai da Allah ya yi ya gama ya ajiye, sannan ya kirawo shi ya zo cikin akwai. Kowa da rabonsa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ala Allah rizquha wa ala mustaqarra mustawda kullun fi kitabin mubin. Saboda haka idan wani mutum ya ce ‘ya'ya sun mini yawa, saboda haka a rage mini aihuwa, a tsayar min da aihuwa, ko gwamnati ta ce mutane sun mata yawa a rage aihuwa, misalin waɗannan mutane fa kamar wani attajiri ne ko wani basarake ya kira mutane don wani wata dina. Kowane mutum an rubuta kujerar da zai zauna, an rubuta sunansa a gaban kujerar, an ajiye masa abin da zai zo ya ci, an bashi, an rubuta lamban ɗakin da za a saukar da shi, an gama. Kuma kowa yana takarda a hannunsa ta invitation ɗin nan. To sai aka sa mai gadi a ƙofar gida, kace duk wanda bai nuna invitation ba kada ya shigo. Shikenan aka yi ta shiga da invitation, aka yi ta shiga da invitation. Daga ba mai gadi sai ga an yi yawa ciki, daga ba duk wanda suka yi a koma an yi yawa. To ai ina da invitation, a'a to ai an yi yawa, ba ka gani ne? Koma, ai an yi yawa. A to an ce mai kira na aka yi bace, a to ai malam an yi yawa, ina zaka yanzu in ka shiga nan ina zaka zauna, an yi yawa, koma. Kuma da kujerar ka a wurin fa.
Allah ne yake kawo mutane, sai da ya shirya musu komai ya gama, kai sunanka mai gadi, in mai gida ne ma mai gadi ne, in mai local government na mai gadi ne, in gwamnati state ne mai gadi ne, in gwamnati tarayya kai mai gadi ne, za a canja ka mai da wani mai gadi. Komai na Allah ne, shi aqidar musulmi kenan. To Allah ya haɗa mu da wasu mutane a duniya waɗanda ba musulmi, su suka fi mu ƙarfi, su suka fi mu yawa, su suka karantar da masu sarautar mu. Saboda haka sai hankalin masu sarautar ya koma akan malaman da suka karantar da su, yawanci suna jin ra'ayinsu akan ra'ayin addini, shine ke kawo damuwa. Kuma in an yi adalci, kowane ba tambayi masu shi. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. In abu ya shafi duniya, tambayi masu duniya. In ya shafi addini, ya tambayi masu addini. Kowa a ji nasa a gaskata shi. فقل لهم قولا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك هو يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. Mu muke ba su abinci, mu muka kawo su duniya. Wa iyyakum, ku din ma mu muka ba ku abinci, ai kuma da jirajirai ne, da ana kashe jirajirai ku a girma ku zama masu gida. Mu muke ciyar da su, mu muke ciyar da ku. Inna qatlahum, kashe su, kana khit'an, ya zama babban kuskure, khit'an kabira, kuskure ne mai girma. Da ana in ƴaƴan ne gaba ɗaya baka su, sun maka yawa, a kashe su. To kai da ana kashe jirajirai, da baka zo, da baka girma ba, da an kashe ka tuntuni. In kuma a ta mata ce baka so, da kowa ya haifi ta mata kashe ta yake, ai da baka samu kai aure ba har ka haifi ta matar. To duk da Allah ya ce a bar abinsa kamar yadda ya ajiye. Inna qatlahum kana khit'an kabira.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku yadda ku yi zina, ko kusa da zina kada ku yadda ku yi. Shine magana mai jawo hankali ko mika hannu ko wani abu mai kama da wannan, shine kusatan zina, yin magana da mace ko mika hannu wajenta ko yi mata magana irin mai jawo hankali. To irin wannan duk Allah ya hana. Wala taqrabu zina, ko kusa da zina Allah bai yadda ayi ba, balle ayi, ya hana. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, wato zina fahishatan mummunan laifi ne, wa sa'a sabila, muguwar hanya ce wadda za ta kai mutum har cikin wuta. Saboda kar ku yi kusa da wannan. Kusa da ita shine yin magana da mata waɗanda ba matanka ba, ƴan uwanka ba, da yin magana da su. To Allah ya yanke wannan ne, shi yasa aka sa tsari ɗin nan, aka sa hijabi, don saboda kada a riƙa ganin har a jawo hankalin juna. To larurar da ta sa matanmu suke zuwa wajen likitoci har suna kaɗaituwa da su, har suna ganin al'aurarsu, dalilin da yasa aka haramta zina ɗin ma, don zina wasila ne zuwa kashe mutum. Idan budurwa ta yi lalata ta samu ciki, to in Allah ya yarda, in dai akwai yadda za a ta zubar da cikin nan, ko iyayenta ba sani ba, za ta zubar. In ko abin ya gagare ta, in iyayenta sun san yadda za su zubar, za su zubar. Wajen zubar wannan ko ta mutu, ko kuma su yi sa'a wannan jinjirin ya mutu. In kuma an rasa sa'a har an haifi jinjirin, to za ta je ta jefar da shi in ta samu sa'a. To ka gani, ai wannan kisan kai ɗin nan shi aka tsare tuntuni, kar a yi zinan ma balle irin wannan ta faru. Ga yaro an haife shi mai kyau, uwarsa ba ta son sa, danginta ba sa so, ubansa baya son sa, dangin uban ba sa so, me sunan wai shege. To saboda haka ne aka tare aka ce kar a yi zinan ma balle irin wannan ta faru, dama kare mutuwan ne. To saboda haka yanzu ko mutuwa ce za ta faru, mutum biyu za su mutu, da uwa da ɗa ko ƴa. To in za a yi ƙoƙari yadda za a cece su duka guda biyu, likita in za ka iya kai, ya zama larura, larura ad-darura tubihul mahzurat. In kuma za a ceci biyu, a ceci ɗaya, a zaro shi wanda ya mutu din a jefar, matar ta rayu. To saboda haka ne aka ba da dama saboda larura, wani likita ya dubi wata mace wadda ba matarsa ba, har ya dubi al'aurarta, har ya yi aiki a jikinta, saboda wannan laruran na ceton rai. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Amma zina ko kusa da zina Allah ya hana.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه ولا يسرف.
Sultanan. Sultanan.
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Haka Qur'ani yake, haka musulunci yake, duk abin da Allah ya haramta sai ya kama sunansa. In dai mutum ya ce abu kaza haramun ne, kace ina Allah ya kama sunansa ya faɗa maka. Duk wanda ya ce abu kaza haramun ne, kace a wace aya Allah ya kama sunan abin ya haramta, a wani hadisi manzo Allah ya kama sunan abin ya haramta, amma banda kame kame. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kowa ya yanka wani abu ya ce haramun ne a musulunci, bai jawo aya bai jawo hadisi ba, yayi wa Allah ƙarya kuma zai samu babbar rabo ba in ji Allah. Saboda haka Allah duk abin da Allah ya haramta ya faɗe shi da sunansa, banda kame kame ana cutan jama'a, ana dangana musu abin da ba shi da kyau, da kame kame da son zuciyar waɗansu masu aiki wa waɗansu. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah, kada ku kashe rai wanda Allah ya hana kashe ta, fasahan Qur'ani kenan, illa bil haqqi. Wala taqtulu an-nafsa, da ya tsaya a wurin to ba za a yanka kaza ba, balle akuya, balle raƙumi, balle, domin nafsu ne dukansu. Yace a allati harrama Allah, wanda Allah ya bata alhurma, wa laqad karramna bani adama, rai na dan adam kenan. To ashe nan kuma ko da wani ya kisan kai ba za a kashe shi ba kenan, don allati harrama Allah ne. To sai ka ce illa bil haqq, sai dai in haƙƙin kisan ya kama, ya ridda ne to annan a kashe shi, ya kashe wani ne ba mafita a kashe shi, ya yi zina ne bayan ya yi aure da shaidu tabbatattu ba mafita a jefe shi har ya mutu, ya hana zaman lafiya ne saboda fashi da makami a kashe shi. Irin waɗannan su ne illa bil haqq. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe cikin zalunci, faqad ja'alna lahu sultana, na sa masa hujja ta ramawa ya kashe mutumin da ya masa kisan kai. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna lahu sultanan fala yusrif fil qatl. In ya zo ramawa kar yayi banna a cikin ramawar, wato kada ya kashe kanin wanda ya kashe dan uwansa, ko ya kashe mutum biyu akan mutum ɗaya. A'a, ya kashe shi ba shine zai kashe ba, hukuma ce za ta kashe masa. Yana da hujja a nan. Duk abin da mutumin da ba a yi magana da shi ba, Larabawa suna ce al-ghaibu, shi ainihin mutumin da baya nan, al-ghaibu uzruhu ma'ahu. Kaga za a yi wani abu wanda yake in baka tambayi mutum ba sai ka ji abubuwan duk ba su da kyau, kamar yadda muke faɗa cikin karance karancen mu yawanci takan faru mutum ya ci abinci da rana a cikin azumi, ya sha ruwa da rana a cikin azumi, lafiyarsa kalau, kuma ya yi jima'i a masallaci da rana a cikin azumi, ya yi wankan jaraba a cikin azumi a cikin wannan masallacin da rana, ya yi kashi a cikin wannan masallacin, ya fitsari a ciki, ya yi wanka a ciki, ya kashe mutum a wannan ranar, ya kashe limami, ya sai da ladani, amma duk ba abin da ya faru, duk ba alhaki. Misali mutum da ya yi tafiya, da ya tafiya sai watan azumi ya kama, sai aka zo za a kama filin sa za a yi masallaci da shi, kanin sai ce bai yadda ba, tunda mai gida baya nan ban yadda ba. Ana kokowa, ana kokowa, wanda aka ba shi shine zai shugabanci jagoran masallacin limanci, sai ya kashe kanin nasa a garin kokowa. Sai aka tabbatar da masallaci, aka yi shiri mai kyau na masallaci kafin azumi ya wuce a yi gini. Shikenan sai aka shiga ana sallah a cikin masallacin, ana sallah cikin masallacin, sai ainihin mai tafiyan nan sai ya dawo. Da ya dawo sai ya dawo cikin azumi da rana. Ka san mutum ya yi tafiya, Allah ya bashi dama ko ya azumi ko ya sha ruwa. In ka dawo daga tafiya ka ɗauko shan ruwa, in ka dawo gida ba za ka yi kamun baki ba, za ka ci abincinka har rana ta faɗi. To sai ya dawo gida da rana baya azumi saboda hukuncin tafiya. Ya leƙa cikin gida sai ya tadda ana biki, sai ya shiga cikin wannan abin da ake kiransa masallaci ɗin nan, sai ya shiga ciki. Da ya shiga ya ce da Allah matarsa ta zo, ta zo, yau baki yake a gidan ne? Ai baki yake a gidan. Ganga miki gaskiya ni ba na azumi, maza ba ki samu mana abinci. Sai ta ce an yi sa'a, ni ma ɗazu zan na yi wanka, Jinin haila ya yanke min da ranar nan, yanzu abinci na na kan tukunya. To haka aka yi, suna zaune suna magana har abin da yake faruwa tsakanin mata da maza sai ya faru tsakanin su a cikin masallacin waɗannan mutane da rana. Shikenan sai ya tona rami a wurin, sai ya yi kashi. Kasa an yi kashi ko da za a yi fitsari. Sai ya yi wankan janabansa a wurin. Sai ta kawo abinci suka ci, ta tafi. Sai ce ni tafiyan nan ta ba ban dawo da komai ba, ga sallah ta yi kusa, ya za a yi ne? Ce to a je a mutumin nan, a je a sayar mun da wani a kasuwa. Ashe shine ladanin masallacin. Sai aka to aka sai da shi, aka kawo kuɗin da za a yi aikin sallah da shi. Ni tun da na dawo ban ga wani ba. Wani ai ba masu buga maka mummunan magana ne. Yanzu abin da kake cikin nan wai masallaci ne fa wurin waɗansu. Su da suka za su yi wannan masallaci, wani ya ki, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta, ko wani sai ya kashe shi. Yanzu shine limamin wannan wurin, wannan wurin masallaci ne yanzu a wurin su. Kai wa ga musu wannan masallaci ne? Ni ma ina mamaki ya aka yi wannan. Maza maza sai ya fita, sai ya je ya fada. Ga wani ya mini kisan kai, ban yadda ba sai a rama mini, sai aka kama liman aka kashe. Yanzu wannan duka akwai laifi ciki? To ya an ce wani mutum ya ci abinci da rana cikin azumi, ya yi kashi cikin masallaci, ya yi jima'i da rana cikin masallaci, ya yi wankan janaba cikin masallaci, ya kashe liman, ya sai ladan, ai kaga wannan laifi ya yi yawa. Amma an yi bayani, to saboda haka duk mutum ba za ka masa hukunci ba sai ka yi magana da shi. Saboda haka Alqur'ani yake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In labari ya zo maka na bata wani ko na bata mutum, kar ka yadda da shi, ka bincika sai ya tabbata tukuna. Yanzu da ake ce labari ya zo mana, wasu mutane masu yawa sun ce Allah yana da ɗa, ko ba su faɗa ba? Yana da shi? Mun tambaye shi, ya ce ba da ɗa. Ya ce Allah ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To zuwan labari zaka riƙe na mutane masu yawan ko na Allah? A to saboda haka labari duka kar ka yadda da shi in zai bata wani, ko sai ka yi magana da wasu mutanen su yi bayani da bakin su. Na ce maka kaza kaza ba kyau, kar a yi maka, kar a bi ka sallah, to a zo a tambaye ka in kai kafiri ne, duk inda bin ka sallah. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. In ya zo ramawa kada yayi banna a cikin ramawan nasa. Innahu kana mansura, lalle ne hukuma za ta taimaka masa sai ya ga an kashe masa wanda ya kashe dan uwan sannan ko dan sannan. Ba tambaya. To alhamdulillah, Allah shi ya mutum Alqur'ani, shi Islam. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun wanda muke musu addu'a. Allah ya sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu sharrin nasara. Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya, Allah ya jika mu iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman mu, Allah ya saka shi wani mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.